Gari ya waye a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je sakataren harkokin wajen Amurka ya ce yana da yaƙinin Ukraine za ta iya yin nasara a yaƙi da Rasha. Birnin Mariupol na fama da rashin ruwa da abinci da lantarki sakamakon hare-haren na Rasha. Masana makaman nukiliya kuwa sun nuna damuwa kan barazanar amfani da makamin da Rasha za ta yi a yaƙi da Ukraine ɗin.
Mutu wai sai ka ba da dala 1000. Yan Najeriya kada su je kansu abin da ba su ba ruwansu a ciki, cikin rigimin da ba sani ba, rigimin da ba za su amfane su ba, ba za su amfani ƙasar Najeriya ba, ba za su amfani Afirka ba.
To kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. Magajin birnin Mariupol mai tashar ruwa a Ukraine ya ce yana da matuƙar muhimmanci a taimaka birnin ya fita daga mamayar Rasha sakamakon rashin ruwa da wutar lantarki da kuma abinci. Vadim Boychenko ya ce ya zama wajibi a tsagaita wuta domin kai agajin abinci da magunguna da magance harasha wato hare-haren rashin imani da kuma tausayi da Rashan take yi a birnin. Tun da fari, ministan harkokin ƙasashen waje na Tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce har yanzu matsaya guda ɗaya ce ga Tarayyar Turai.
This is Putin's war, and Putin has to stop this war. And we remain united.
Ya ce wannan yaƙin na Putin ne, kuma Putin ya kamata ya dakatar da shi. Domin tabbatar da dakatar da yaƙin nan, kawunan mu a haɗe suke a kaucewa kashe mutanen da ba su san hawa ba bare sauka. Kamfanin Latironi na Samsung mallakin Koriya ta Kudu kuwa ya sanar da aniyar dakatar da kai kaya ƙasar Rasha sakamakon halin da ake ciki na mamayar Ukraine ɗin da ta yi. Rashawa dai sun fi amfani da wayoyin komai da ruwanka na kamfanin Samsung, ya kuma sanar da cewar ba da tallafin dala wato miliyan 6 ga 'yan gudun hijirar da yaƙin ya raba da mahallansu. Har yau kuma wasu ƙarin fitattun kamfanonin kayan ƙawa na wato suna ta janye hulɗa da Rasha, ciki kuwa har da kamfanin Chanel da kuma kamfanin fasaha wato Microsoft da sauransu. To masu sauraro, labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaida BBC cewa yana da yakinin Ukraine za ta yi nasara a yaƙin da suke yi da Rasha. Mr. Blinken ya ce ba zai faɗi yadda hakan ko tsawon lokacin da za a ɗauka ana yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Mutane miliyan 45 da kuma suke yaƙin kwata 'yancinsu. Blinken ɗin ya yi wannan jawabi ne a Brussels akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Poland.
When the Secretary of State lands in Poland, he is expected to head to the border to meet Ukrainian refugees.
Wakiliyar BBC ta ce ana sa ran da zarar sakataren harkokin wajen Amurka ya isa Poland, zai kai wa 'yan gudun hijirar Ukraine ziyara da kuma ƙara jaddada goyon bayan ƙasarsa gare su. Sai dai Firaministan Poland ɗin ya ce yana fargaba kada Rasha ta kai hari wannan waje. Sojojin Koriya ta Kudu suna zargin makwabciyarsu Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami daga wani sansanin arewacin birnin Pyongyang, gwaji na tara kenan a cikin wannan shekarar. An dai harbo shi ne daga yankin Sunan inda ya fada tekun Japan. A kuma makon da ya wuce ma Arewa ta kaddamar da wasu makamai masu jin dogon zango da kafar yada labaran ƙasar ta kira gwajin tauraron dan Adam. Ana kuma ci gaba da gwaje-gwaje yayin da shugaba Kim Jong-un yake ƙara inganta makamansa duk da takunkuman da ƙasashen yamma ke sanya Koriya ta Arewa akan wannan batu. Akalla sojoji 27 aka kashe a wani hari da aka kai sansanin soji da ke tsakiyar Mali. Gwamnati ta ce an jata wasu sojoji 33 a harin da aka kai sansaninsu da ke Mondoro, ciki kuwa har da dasa bama-bamai, kuma mahara wato 22 sun mutu. Majiyar sojojin Faransa kuwa ta rawaito ɗaruruwan mayaƙan jihadi ne suka far musu tare da ƙoƙarin ƙwace motoci masu silke da tankokin yaƙi. Shekara da shekaru dai sojojin na Mali ke yaƙi da mayaƙan jihadi masu alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma IS. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Kuma bari mu faro rahotannin namu daga rikicin Ukraine da Rasha, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa wa BBC cewa yana da yaƙinin Ukraine na iya nasara a yaƙin da take yi da Rasha. Mr. Blinken dai bai iya hasashen tsawon lokacin da za a ɗauka ana wannan yaƙin ba, to amma yana mai jaddada cewa samun galaba akan Ukraine zai yi matuƙar wahala. Ya kuma yaba wa jajircewar da 'yan ƙasar ke nunawa a wannan yaƙi. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Mr. Blinken ya ce idan buri ko manufar Rasha ita ce hamɓarar da gwamnati da naɗa mutumin da za ta ke juyawa, al'ummar Ukraine miliyan 45 ba za su aminta da hakan ba ta kowane ɓangare. Sakataren da harkokin wajen Amurka ya ce sojojin Rasha na amfani da duk wani ƙarfi da salon cin zarafi na rashin imani a yaƙi na Ukraine, ciki har da kaiwa fararen hula hari. Mr. Blinken na waɗannan furici ne a Brussels bayan ganawa da takwarorinsa na Tarayyar Turai.
What we're seeing on the battlefield
Ya ce abin da muke gani a filin daga shine dakarar Rasha na ƙoƙarin yi wa manyan birane ƙawanya, ciki har da Kiev, kuma muna ganin yadda suke amfani da salon cin zali, ciki har da farwa al'umma farar hula. Don haka ina ganin abin da muke tunani na akuba na iya zarta yadda ake gani a yanzu, kafin ma a yi tunanin samun sauƙi in dai Rashan za ta ci gaba da amfani da wannan salo a yaƙin nata.
Russia pursues these methods.
Mr. Blinken ya ce Moscow ba ta taɓa fuskantar irin wannan wariyar ba, kuma wannan hari akan Ukraine na buɗe ƙofa ga ƙaruwar marawa demokradiyya baya daga kowane ɓangare na duniya.
Of all the consequences of Moscow's unprovoked attack,
Duk abubuwan da Rasha ke gani saboda wannan harin da take kaiwa, ɗaya daga cikinsu wanda bata taɓa tsammani ba shine yadda al'ummar duniya suka mata ca da tofin Allah wadai. Mutane sun fito domin zanga-zanga kan 'yanci, kan haƙƙin al'ummar Ukraine. Waɗannan sun haɗa da mazauna ƙasarsa da ke zanga-zanga, abin da ya kai ga tagargame su, ana masa azaba. Baya ga dubban 'yan Rasha, an samu hakan a tsakanin al'ummar Belarus.
Rolling back democracy and human rights.
Tirjiyar da dakarun Ukraine ke nunawa na ci gaba da haifar da cikas a ƙoƙarin danna kai da Rasha ke yi a sassan ƙasar, yau rana ta tara da mamayar Ukraine. Sai dai mataimaki ga ministan makamashi a Ukraine din Alexander Hoshenko ya shaida BBC cewa suna cikin damuwa matuƙa, musamman kan tsaron na'urorinsu.
It's really extremely risky situation.
Ana cikin yanayi na barazana sosai a yanzu. Harin da suka kai a ɗaya daga cikin tashar nukiliyar mu, sun yi amfani da makamai masu ƙarfi. Babu wanda ke iya hasashen abin da zai faru nan gaba. A tarihin duniya ba a taɓa samun wanda ya kai hari a cibiyar nukiliya da irin waɗannan makamai masu ƙarfi ba. Lamarin ba wanda ake iya kwatantawa ba ne. A kudancin Ukraine dai, dakarun Rasha sun ƙwace yankunan da ke gabar Black Sea da yi wa birnin Mariupol ƙawanya, sai dai gwamnan Mykolaiv ya shaida cewa dakarun Rasha na ficewa daga birnin. Haka zalika ana ci gaba da lugudan wuta a birni na biyu mafi girma a Ukraine din, wato Kharkiv.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To mahukuntan Senegal da ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun yi Allah wadai da kiran da gwamnatin Ukraine ta yi wa 'yan ƙasashen Afirka, wato yammacin Afirka, da su tallafa mata a yaƙin da take yi da Rasha. Bayanai dai sun nuna cewa an samu mutane da dama da suka amsa kiran na jami'an gwamnatin Ukraine ɗin a wasu ƙasashen Afirka domin yaƙi da Rashar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Senegal ta ce saƙon da ofishin jakadancin Ukraine ya wallafa a shafin Facebook ya nemi 'yan Senegal da su tallafa wa Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. A cewar ta, saƙon ya nemi suna da imel da lambar waya na duk wani da ke son ya tallafa wa Ukraine ta hanyar fada da sojojin Rasha. Mahukuntan Senegal ɗin sun ce an samu mutane 36 da suka sa hannu akan takardar da suka nuna aniyar tallafawa ƙasar ta Ukraine. An kuma samu wasu jami'an Ukraine da suka yi wannan kiran a wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, kuma wasu daga cikin 'yan ƙasashen sun amsa kiran da ƙasar ta yi musu. A Najeriya, rahotanni sun ce an samu wasu 'yan ƙasar da suka gurfana a ofishin jakadancin ƙasar da ke birnin Abuja domin zuwa Ukraine don su taya su yaƙi da sojojin Rasha. Sai dai ofishin jakadancin Ukraine ɗin ya buƙaci kowannensu da ya biya $1,000 domin sayan tikitin jirgin sama da biza. Sai dai wannan mataki na ƙasar Ukraine ya tayar da jijiyoyin wuya a Senegal da Najeriya. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Senegal ta yi Allah wadai da matakin, kuma ta nemi jakadan Ukraine da ya bayyana a gabanta, inda ta umarce shi da ya cire saƙon daga shafukan sada zumunta. A Najeriya kuwa, ƙungiyoyin farar hula ne suka yi Allah wadai da matakin. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar farar hula ta CISLAC a Najeriya.
Wannan kira da ƙasar Ukraine ta yi ga ƙasashe musamman na Afirka da su je su shiga yaƙin da ba ji ba.
Su gani ba. Wannan abu bai dace ba, musamman ma inda har suka ma ba da kafin ka je ka mutu, ka kai kanka ka mutu, wai sai ka ba da dala 1,000. A dala 1,000 a kuɗin Najeriya yanzu kusan 570 ne. Ni ina ga cewa wannan rashin sanin ciwon kai ne ga wasu 'yan Najeriya, kuma laifin gwamnati ne da ta ma ta fito duk da nuna cewa wannan kira da aka yi ga 'yan ƙasashen Afirka ko kuma Najeriya, 'yan Najeriya kada su je kansu abin da ba su ba ruwansu a ciki. Ni ina ga cewa ya dace a ce ma'aikatar harkokin waje su fito su gargaɗi 'yan Najeriya kan cewa kama su je su tsoma kansu cikin rigimin da ba sani ba, rigimin da ba za su amfane su ba, ba za su amfani ƙasar Najeriya ba, ba za su amfani Afirka ba.
To amma tuni ma aka samu wasu da suka gabatar da kansu a ofishin jakadancin wannan ƙasa, wato Ukraine. Wannan bai baka mamaki ba, tunda har an samu wasu da suka nuna aniyar a shirye suke su je su yaƙi wato sojojin Rasha?
Bai bani mamaki ba, saboda akwai 'yan Najeriya da dama da ba san abin da yake damun su ba, kuma ba su san irin wannan abin da zai kai kawo ba, kuma ba su san kan cewa wannan rigima ba wai rigima ce da ta shafi Afirka ba, ba wai rigima ce da ta shafi Najeriya ba, ba wai kuma rigima ce da ake yin ta akan wani tushe da za ka je ka ce za ka kashe kanka ba.
Kawo yanzu gwamnatin Najeriya bata ce komai ba akan wannan al'amari. Ita kuwa gwamnatin Senegal ta ce neman waɗanda za su tallafa wata ƙasa wajen yaƙi abu ne da ya saba wa dokar ƙasar. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, batun yin watsi da wasu ƙudurori biyar da suka shafi mata a harkokin siyasa da gwamnati da 'yan majalisun tarayyar ƙasar suka yi na ci gaba da jan hankalin al'ummar ƙasar. Ƙudurorin biyar dai sun haɗa da baiwa mata kashi 35 cikin 100 na shugabancin jam'iyyu da kuma samun kujeru na musamman a majalisar dokoki na tarayya da kuma mukaman siyasa. Sai dai a filin ra'ayi riga, wasu daga cikin matan sun ce rashin fahimta ne ya janyo hakan. Honorable Zainab Gimba mamba ce da ke wakiltar Borno a majalisar wakilan Najeriya, kuma shugabar mata 'yan majalisar dokokin Afirka a ƙungiyar Commonwealth, ga abin da take cewa.
Da aka zo zaɓe, ba a ma tsaya an saurara wanne ne ma suke so, wanne ne ma ba sa so ba. Kawai ana zuwa kan ake cewa wannan section women, shikenan aka fara nono. A'a, ku tsaya ma ku saurara menene ma tukunna, ba su tsaya ba. So in kika duba kika gani, musamman amendment din da ya shafi wajen 35% na political parties bai samu shiga ba. Na leadership na political parties, wanda ma akwai parties din da a yanzu haka ma suna 35% din, amma saboda a samu ya shiga cikin wannan kudiran constitution, I mean, to ba bari ba a ma tsaya ba an abin nan ba. Inda kuma zaki duba cewa ba wai su fa akwai wani abu musamman a cikin wayannan kudurorin wanda suke so da wanda ba sa so ba, a'a, su abu da matan ne kawai kwata-kwata bai musu ba, ba sa so. Sannan kuma na leadership na amendment na special seat, shi ma ba su tsaya ma sun saurara ba. Kowa a cikin su wani ma cewa yake, a to kujera na yake so a karɓa. To su ba su tsaya ma su ga cewa wannan fa ba abin da ma ya shafi kujerar su ba ne. Kawai kowa sai ya ce, a to kujera na suke so su karɓa su ba mata, ai kaza ne. In ka ji ma akwai rashin fahimta ma a ciki, ba su ma gane menene ma ake nufi da wayannan bills din ba.
Honorable Zainab Gimba kenan, mamba da ke wakiltar Borno a Majalisar Wakilan Najeriya. To sai dai kuma Fatima Zara Umar, wadda lauya ce kuma mai fafutukar kare haƙƙin mata, tana da ra'ayi daban kan wannan batu.
Babban dalilin shine muna cikin al'ummar da bata ɗauki mace mutum ba, don haka mutane suna ganin kamar wani abun rusa al'umma ce ko rusa al'ada idan aka ce na ɗaya ba mata dama duk wani mukami a cikin jam'iyya za su iya fitowa su nema. Ma'ana kenan ba kawai woman leader ne fa kawai za mu iya tsaya ba, yanzu za mu iya tsayawa treasurer, za mu iya tsayawa financial secretary da sauransu, manyan-manyan mukamai a cikin jam'iyyu za mu iya riƙewa. Kuma wannan bill din musamman na 37 shi ya fi min zafi, saboda a duk duniya ba inda ake gudanar da siyasa maza kurum, amma muna cikin mulkin demokradiyya, mata su suke fitowa su sha layi, har haihuwa suke yi a layin zaɓe. Amma idan an zo wurin jam'iyya sai a ce ban da su, an bar su a woman leader suna rawa da ashobi. Mata, mace 'yar ƙasar Najeriya, kundin mulkin Najeriya bata zayyana menene matsayinta as a citizen ba.
Sannan inda zaki san an rena mata, wai har uwar gidan shugaban ƙasa gaba ɗaya, ita ake ganin ita ce mamar kowa a ƙasa, ta tashi kunce ta niƙa gari ta zo har majalisa, ta nuna cewa tana fa da abin da take so majalisa ta mata idan an zo duba kundin mulkin ƙasa. Kuma haka ɗin bai sa wasu sun ce a'a, ku saurara ku ji, su matan nan ya kamata mu yi musu abin da suke so. Mu ba mu ma ce duka biyar a samu su shiga cikin sabon constitution ba. A'a, ina laifin a ba mu biyu a hana mu uku, ko a ba mu uku a hana mu biyu?
Fatima Zara Umar kenan, lauya kuma mai fafutukar kare haƙƙin mata a Najeriya. To da haka agogon namu ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, Kamaru har ma da kuma Chadi. 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.